Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu sanar da ku hanya mafi sauƙi wadda za ku iya siyan data a farashi mai sauƙi. So, a baya mun kawo muku apps da dama waɗanda ake siya da siyar da data. So, amma yanzu mun yi creating na app namu na kanmu saboda mutane da dama suna yawan kiran mu akan complain na wasu apps ɗin da muke kawo muku, duk da dai apps ɗin ba namu ba ne. So amma muna ƙoƙari mu haɗa su da admin app ɗin ya gyara musu problem ɗinsu, kuma cikin ikon Allah ana samun nasara. To, Yusuf KNTV ya yi ƙoƙari ya buɗe muku sabon app ɗin shi mai suna M Data Plug. Wannan app ɗin yana da sauƙi sosai, sannan datan shi tana da ƙarfin network sosai, sannan kuma tana daɗewa. Duk wanda ya amfani da wannan datar ta wannan app ɗin mai suna M Data Plug, so zai ji daɗinta sosai da sosai. Sannan idan ka gayyaci wani ya zo ya yi rijista da wannan app ɗin har ya sa kuɗi da referral ɗinka, kai ma akwai commission da za ka samu. Sannan duk wanda zai yi amfani da wannan hanyar ya biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Sannan ga masu complain, idan sun saita wannan app ɗin direct, za mu ajiye contact ɗinmu a description na wannan bidiyon ko kuma a cikin WhatsApp na shi ainihin app ɗin. Mutum zai iya mana magana ta WhatsApp ko kuma zai iya kiran mu direct akan wani abu da ya samu, ko ya sa pin ya manta, ko kuma ya sa password na app ɗin ya manta, ko kuma dai ya manta wani abu a lokacin da yake settings. Insha Allahu za mu gyara mai nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za mu yi yanzu, da farko mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko, kafin mu je zuwa cikin bidiyon, waɗanda suka yi searching a Play Store saboda sabon app ne, idan ba su gan shi ba, za mu ajiye muku link ɗin app a description na farko, ko kuma in ce wajen comment na farko na wannan bidiyon idan mun ɗora. Duk wanda ya searching a Play Store bai gan shi ba saboda sabon app ne, zai gan shi a wajen comment na farko. Idan ya je danna link ɗin, zai kai shi Play Store, sai ya samu damar sauke shi. Mun gode. Da farko yanzu za mu garzaya zuwa Play Store. Idan muka ja a hankali, za mu nemo Play Store na wayar mu. So yanzu wannan shine Play Store na wayar mu, za mu shiga kamar haka. Bayan mun shiga cikin Play Store na wayar mu, ka anan za ka ga inda aka sa alamar search apps ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka danna akai, kawai sai ka sa M, sai ka sa data kamar haka, kawai sai ka sa Plug. Kun gani? Already kawai sai ka tafi alamar searching. Bayan ka tafi searching kamar haka, sai ka ɗan jira shi, zai kawo ka wannan option ɗin. Da yake sabon app ne, ba za ka gan shi a sama a nan ba, sai ka ja zuwa ƙasa. Idan ka ja zuwa ƙasa a nan, already wannan app ɗin kun ga an sa M Data Plug. Ok, so kun gan shi a nan. Wannan shi ne M Data app ɗin da muka creating kenan. Kawai sai ka zo ka clicking akan shi, ga logon shi nan mai alama M. Kawai bayan ya kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka install ɗin shi. Bayan ka yi install ɗin shi, sai zai samu alamar open, sai ka danna akan open. Bayan ka danna akan open, sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai kawo ka wannan fuskar. So ga waɗanda suka saita app ɗinmu na M Data Plug, bayan sun canza waya za su iya zuwa nan su yi login. Waɗanda kuma ba su saita ba, bayan sun yi downloading ɗin shi kamar yadda muke bayani a yanzu, kamar yadda muka saita, za ku zo ku danna akan sign up ɗin nan. Bayan ka danna akan sign up, sai ka ɗan jira. Already a nan zai kawo ka inda aka sa first full name. Za ka iya sa sunanka, misali da sunan mahaifi, amma mu yanzu za mu sa already kawai Yusuf kamar haka. So bayan mun sa Yusuf a nan, za mu zo mu sa lambar wayar mu kamar haka, 070, okay, sorry, bari mu dawo nan ɗin. So za mu sa 070, sai mu sa 3, sai mu sa 46 40, okay, sorry, 43 46 92 05. So mun sa ta yi yawa, 40 43, sai mu sa 46 92 05. So kun ga mun gama, mun sa wannan alamar. To gashi nan anan, sai nan in sun ce mana mu sa email address ɗinmu. So a nan bayan an ce ma email address, sai ka danna, sai ka zaɓa wane email ne za ka sa a kai. So yanzu a nan bari mu nemi wane email za mu sa. Za mu sa wannan mai 130 ɗin. So a nan kawai sai mu zo mu danna akan inda aka sa password.
Nan za mu sa password wanda duk lokacin da za mu iya shiga cikin application ɗin zai ce mana mu sa wannan lambobi guda takwas. So amma saboda shi wanda app ɗin mun kawo mai wasu tsare-tsare, kawai idan ka zo shiga cikin app ɗin ba zai ce ka sa password ba, zai ce ka sa PIN ne guda huɗu a duk lokacin da za ka shiga cikin app ɗin. PIN ɗinka misali na transaction wanda za mu sa a nan. So a nan kawai sai mu zo mu sa password wanda muke so. Za mu sa 7799, sai mu sa, ok, 7788, sai mu sa 99, sai mu sa 00. Kawai yayi haka. A nan sun ce mana referral. So yanzu referral wanda ya gayyace ka kenan. So mu kun ga mu muka gayyace ku, kuma mu za mu yi muku, mu muke wannan bidiyo. So amma abin da za mu yi a nan shine kawai duk wanda ya zo zai saita da referral ɗinmu zai iya sa Yusuf kawai kamar haka. Kamar haka in ya sa Yusuf ya wadatar, zai wuce direct. Idan kuma baka son ka sa alamar referral ɗin, ba dole ba ne, kawai za ka iya sa abin da ka ga dama, ko kuma za ka iya gogewa ka wuce kawai nan ba ka sa referral ba. Abin da ake so kawai ka sa sunanka. A nan mun sa zero, bari mu cire. A nan ka sa sunanka, za ka iya ƙarawa, misali ka sa Yusuf kamar haka, sai ka sa Musa kamar haka. So za ka iya sa suna biyu, za kuma ka iya sa suna ɗaya, har suna uku za ka iya sawa. To amma mu kawai mun yi amfani da Yusuf ne kamar haka, za mu bar shi a iya Yusuf already. Sai ka zo ka sa phone number, sai email, sai password, sai kuma referral. Duk wanda yake so ya saita da referral ɗinmu zai iya sa Yusuf kawai a nan. Bayan ya sa Yusuf a nan, kawai sai ya zo ya danna akan register. Bayan ka danna akan register, already kawai zai kawo ka wannan fuskar. A nan zai ce ma create new PIN. Bayan ka zo a nan, new PIN ɗinka guda huɗu ake so ka sa a nan wajen, waɗanda za ka ringa transaction da su a nan. So amma yanzu mu za mu sa PIN ɗinmu wanda za mu yi transaction da shi kenan kamar haka. So bayan ka sa PIN ɗinka, sai ka zo ka sa create. Bayan ka danna akan create, zai buɗe ma cikin app ɗin nan take. So already kun ga mu Yusuf muka yi amfani da shi, wannan shi ne username ɗinmu, kun ga shi ne Yusuf. So a nan idan kana so ka ga nawa ne a ciki balance ɗinka, sai ka danna wannan alamar. Kun ga mu muna da 700 a ciki. So amma yanzu bari mu rufe ta. A nan kun ga referral commission, duk wanda ya gayyace ka, duk wanda ka gayyata misali ya saita da referral ɗinka, a nan za ka ringa ganin commission ɗinka, adadin kuɗin da ka samu. Sannan za ka iya withdraw kamar yadda su wallet ko kuma kamar yadda su account ɗinka direct, ko nawa ne Allah ya sa ka samu. Sannan a nan abin da za mu yi shine yadda za ka sa kuɗi a cikin wallet na wannan application. A nan kun ga inda aka sa wallet, sai ka clicking a kai. Bayan ka yi clicking a kai, mu da yake mun riga mun yi generate, so a nan a ƙasa a nan za ka ga an sa generate, kawai sai ka danna a kai. Bayan ka danna a kai, zai kawo ma account number gata, kowa da irin account number da muke bashi. Sai ka zo ka clicking akan nan misali haka. Already ka riga ka yi copy, ga sunan bankin namu nan, Providus Bank. So sai ka zo ka yi copy a nan kawai. Bayan ka yi copy, sai ka je cikin account ɗinka ka sa kuɗi, ya danganta da abin da ka ga za ka iya sawa a ciki ka sai data, ko kuma idan mai siyar da data ne kai, za ka iya sa abin da ka ga dama a ciki. Sai abu na gaba shine yadda za ka sai datar. Sai ka zo ka danna akan data. Bayan ka danna akan data, kun ga a nan akwai MTN, za ka yi clicking akai, zai kawo ma option. So a nan kun ga muna da Glo, muna da Nine Mobile, akwai Airtel, akwai MTN. So misali bari mu danna akan Airtel. Za mu danna akan Airtel. Kun ga already a nan za mu zo inda za a yi select na data types, sai mu danna akai. Bayan mun danna akai, ga option nan, muna sayar da 1 gig 235 da sauransu dai, duk gashi nan. So idan kuma ba Airtel ne kake so ka siya ba, wani layin kake so ka siya, sai ka koma kamar Nine Mobile. Kun ga muna siyar da 1 gig akan ₦180. So saboda yanayin ƙarfin datar shi yasa za ku ga bambancin farashin ya bambanta da sauran apps ɗin. Idan duk wanda ya sai wannan data ya yi amfani da ita, zai ji daɗinta sosai da sosai. Sai abu na gaba da za mu nuna muku shine, bari dai mu ƙara nuna muku yadda za ku gane. So a nan za ka sa phone number wanda za ka tura wa data, sai kuma amount na kuɗin da za a ja ma a nan, sai ka sa PIN ɗinka a nan. Kamar yanzu misali PIN ɗinka ƙwaya huɗu ne, 5566. Sai a nan option ɗin nan, a nan yanzu misali duk wanda kake so ka tura wa data, za ka iya zuwa ka danna akan nan. Idan kana kasuwancin siyar da data ne, a nan kun ga an ce ga wasu ma mutane da muke amfani da sunansu wajen sa musu data. A nan sun ce add beneficiary ɗin nan, sai ka danna a kai. Bayan ka danna a kai, duk wanda kake so ka sa lambar shi, kawai sai ka zo ka sa customer number, sai ka sa kamar misali 08069607710. Kun ga a nan kawai sai mu ce customer name, za mu iya sa Yusuf kamar haka, sai mu sa MTN.
Sai mu sa data. So kun ga mun riga mun yi sa MTN data, kawai sai mu danna akan add ɗin nan. So already mun riga mun yi saving lambar shi a cikin wannan app ɗin, kun ganta ga can a sama. So kawai daga mun tashi siyan data sai mu clicking akai, kawai lambar shi za ta shigo direct, ba sai mun sha wahalar sawa ba. Kun ga an ƙara samun wani ci gaba akan sauran apps ɗin. Sai kuma abu na gaba shine ga kuma cable subscription da airtime, za ka iya siyan kati, sai electricity da exam, duba jarabawa, da kuma data pin. Su wanda kake so za ka iya amfani da shi. Sai kuma abu na gaba shine akwai invite, wanda za ka gayyata. Misali ya zama da cewa ya saita referral ɗinka, in kana so ka ga referral ɗinka za ka danna akan invite. Bayan ka danna akan invite, so a nan kun ga akwai referral da sauransu. To kun ga duk wanda ya zo nan inda aka sa referral code zai ga sunan shi a nan. So mu kun ga wannan shine referral ɗin mu, Yusuf. Sai kai copy, sai ka sa wa mutum, ka tura wa mutum, ko kuma ga inda aka ce views commission history ko kuma withdraw. So a nan za ka ga commission ɗin abin da ka samu na referral, ko waye ka gayyata ya zo ya saita kuma ya sa kuɗi, za ka ga abin da ka samu. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana alamar liking, ku danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.